آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على نهجهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Tafarki Madaidaici, wanda shiri ne kamar yadda kuka sani yana ƙoƙarin bibiyar wato aƙidoji da hanyoyi waɗanda yake sun karkace daga turba ta addinin Musulunci da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko manzanni domin su zo su jaddada su ƙarara su. So kuma kamar yadda dai kuka sani tuntuni, akwai matuƙar buƙatar ya kasance lokacin da ake karantar da mutane abubuwa na ƙwarai, hanyoyi na ƙwarai da sauransu, ya kasance to a gefe ɗaya ana ƙoƙarin nunar da su hanyoyin da yake lalatattu ne domin su guje su, don yaushe fitina da musiba ana ƙoƙari a kauce musu ne. Muna fatan Allah ya kiyaye mu. To kuma in ba ku manta ba, a wannan shiri dai muna tare da babban baƙo ne, Sheikh Abubakar Hamza Zakariya, wanda yake shirye-shirye sun ɗan gabata. To kuma a yau ma dai Allah ya so da za mu ɗora ne daga inda muka tsaya. Kafin in faɗi abubuwan da za mu tattauna a kansu, zan fara yin maraba da shi bakon namu. Assalamu alaikum malam, barka da zuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah. A abubuwan da za mu tattauna cikin wannan shiri, kamar yadda in za ku iya tunawa a baya mun ɗauko abin da ya shafi wato shirka ne, kasantuwarta ita ce babban laifi wanda yake ba a taɓa saɓa wa Allah da laifin da ya kai girman wannan ba, wanda kuma duk wanda ya mutu yana shirka bai tuba ba, kamar yadda Allah yake cewa innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'wahu nar, cewa duk wanda ya mutu yana shirka ya bar duniyan nan, to shikenan fa babu wani fata na alkhairi ko cewa zai shiga aljanna. To akan wannan ne muka ɗauko bayani, inda daga nan muka ɗauko irin wato laifuffuka da suke shiga cikin abin da ya shafi bauta wa Allah, wanda yake shine akasin wato shirka kenan. Mun ɗauko bayani akan abin da ya shafi wato shirka a cikin tauhidi na rububiyya, shirka a cikin tauhidi na al'asma'u wa sifat, sunayen Allah da siffofin shi. To a yawan Allah ya soya da za mu ɗora ne akan abin da ya shafi shirka a cikin tauhidi na ibada ko tauhidi na al'uluhiyya. To amma kafin mu shiga cikin wato shirin ka'in da na'in da taɓo dukkan abubuwan da abin ya ƙunsa, za mu so mu yi wata 'yar shimfiɗa gamammiya akan abin da ya shafi wato tauhidi na ibada, tauhidul ibada kenan ko tauhidul uluhiyya. Duk waɗannan sunaye ne nashi, kuma ana kiran shi da shi tauhidin Allah a bautar shi kenan, ko tauhidin kaɗaita Allah. Malam, sai in ce bismillah.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ɗorawa akan abin da muka yi a satuttuka da suka gabata, wanda muke tattaunawa akan tafarki madaidaici, as-siratul mustaqim.
Na'am.
Shi tafarki madaidaici wanda shine tafarkin da Allah ya nemi bayansa su bauta masa a kansa. Tabbas tafarki ne na annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Su ne alladhina an'ama Allahu alaihim, wadda Allah ya faɗe su a cikin suratu An-Nisa, ya ce fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin.
Na'am.
Waɗannan su ne suke kan tafarki madaidaici, wanda tafarkin su kuma yayi baran-baran, yayi hannun riga da tafarkin al-maghdubu alaihim da kuma ad-dallun, batattun mutane da waɗanda Allah ya fushi da su, waɗanda sun haɗa da Yahudu da Nasara da mushrikai da duk wanda ya bar ko ya bauɗe wa turban annabawa da siddiƙai da salihai da shahidai.
Na'am. Gaskiya ne. Haka.
Kenan duk lokacin da ake magana akan tafarki madaidaici ko kuma as-siratul mustaqim, kenan dole a taɓa ɓangarorin alkhairi wanda shine hanyar annabawa, a kuma taɓa ɓangaren sharri Ba don a aikata sharrin ba.
Haka. Haka.
Za a san shirka ba don a yi shirka ba, za a san kafirci ba don a yi kafirci ba, za a san munafirci da sauran babubuka na sharri mabambanta, manya-manya da ƙanana-ƙanana, domin dai a nisance su.
Mm. Mm. Eh. Mm. A nisance su.
Irin maganganun da ake yi koyaushe cewa idan kuna faɗan aƙidar ku, to bai kamata kuma ku taɓa aƙidar wani ba, sai a ce a'a, in dai za ka yi magana in dai za ka yi magana akan tafarki madaidaici, to za ka ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Kowa ya riƙe nashi. Mm. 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 Haka. Ma'ana malam, wato wannan wata ƙa'ida ce mai ƙarfi, mai ginshiki, mai wato gauni, cewa duk abin da za a yi in an kawo abin da yake shine na ƙwarai, to a kawo akasin shi, saboda akan fahimci abu ne idan an kawo kishiyar shi.
Sosai sosai. Yanzu in nace a bautawa Allah shi kaɗai, sai kuma wani ya ce a bautawa alloli uku, kaga sai in ce wannan ɗin yana cin karo da a bautawa Allah shi kaɗai.
So magana cewa yawwa. Mhm. Yana cin karo da wannan.
Don haka in ka gane haka, sai ka nisanci wannan hanyar, ka kama wannan hanyar.
Wannan haka yake. Mm.
Wannan hanyar ita ce hanyar Annabi Isa alaihi salam, bautawa Allah shi kaɗai.
Gaskiya ne. Haka.
Wanda ya saba mata kuma yake bautawa Allah ɗin da Annabi Isa da mahaifiyarsa ko Ruhul Qudus ko wani abu makamancin wannan, shi kuma kaga ya bauɗe wannan.
Mm.
Sai in bayyana shi ma wancan ya zo ya tallan nasa, wanda zai ce a bauta Allah uku ne, wanda zai ce a yi bautan kabari, wanda zai faɗi wannan ko wancan, shi ma sai ya yi tallan nasa.
Wannan haka yake. Gaskiya ne. Mm. Mm. Wani abin takaici malam, sai ka ga masu irin wannan kiran cewa ai masu ƙoƙarin cewa wannan hanya ba ta da kyau kaza da kaza, duk su suke kawo rashin haɗin kai tsakanin musulmi.
Haka ne.
Wai sai su ce kawai abin da za a yi, ka yi kira zuwa ga hanyarka, wancan ma yayi. So kaga in dai a haka ne babu yadda za a samu, in dai da gaske ne a bari kowa ya baje din.
Tun da daga ƙarshe ai za mu karanta Qur'ani ne da sunna.
Wannan haka yake, gaskiya ne.
To a cikin Qur'anin kuma za mu ga yana ce a bi hanyar annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai, kuma yana ce a bar hanyar mushrikai, a bar hanyar munafikai, a bar hanyar kafirai, a bar hanyar yahudu, a bar hanyar nasara da duk sauran waɗanda suka sabawa Allah, suka sabawa manzannin Allah alaihi musallam.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Mm.
Don haka dai a wannan darasinmu mun yi darussa a baya kamar yadda aka sani masu bibiya, musamman kuma mun taɓo ɓangaren shirka a cikin tauhidin rububiyya, shirka a cikin tauhidin asma wa sifat.
Wannan haka yake. Mm. Haka. Mm.
Yau kuma insha Allahu za mu ɗauki shirka ne a cikin tauhidin ibada ko tauhidin uluhiyya.
Haka.
Waɗannan kalmomi, shirka da tauhidi da kuma ibada da uluhiyya, suna buƙatan a yi bayani a kansu kafin wannan darasi ya fito a sarari sosai.
Gaskiya ne.
Saboda tabbas a baya mun yi bayani akan shirka, amma mun yi bayani ne akan shirka a cikin tauhidin rububiyya.
Gaskiya ne.
Tunda tauhidin rububiyya shine kaɗaita Allah cikin ayyukansa, halittan sama, yin halitta, sawa'un sama ne ko ƙasa ko mutane ko dare ko yini, duk dai abin da Allah ya halitta ka ce Allah shi ya halicce shi, ba wanda ya tarayya da shi.
Mm. Haka.
Wannan ɓangaren rububiyya kenan, kaɗaita Allah cikin ayyukansa.
Gaskiya ne.
Bangaren asma wa sifat kuma, sunaye da Allah ya siffanta kansa da su ko manzonsa sallallahu alaihi wasallam ya siffanta, ya wato ce Allah yana da waɗannan sunayen, haka kuma sifofin da Allah ya siffanta kansa da su, haka manzonsa sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya siffantu da su, su ma ka ce Allah ya kaɗaita wajen siffantuwa da su ta fiskan da ya dace da shi, babu wani daga cikin halittunsa wanda ya kama da Allah cikin sifofinsa.
Mm. Haka. Wannan haka yake.
Ko da a suna haka na sifa ɗin, misali an ce ji, za ka ga halittu suna da ji, Allah kuma shi ya ba su jin.
Mm.
Allah subhanahu wa ta'ala shi da kansa kuma ya siffanta kansa da cewa yana da wannan sifa ɗin. To amma wajen haƙiƙa in an ce jin Allah, jin mutum, jin sauro, jin kaza, wato kowace sifar tana dacewa ne da wanda aka siffanta mai ita da ita.
Haka. Haka.
Don haka duk lokacin da aka ce sifar Allah, shikenan kawai abin da ya kamata ya zo a kwakwalwar mutum shine sifa ce da ta dace da matsayi da girman Allah subhanahu wataala, kuma bata taɓa kamanceceniya da sifan halittunsa ba.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
A karatunmu na baya mun yi bayanin cewa shirka a cikin tauhidin asma wa sifat shine ka ce Allah subhanahu wataala, wato ka daidaita shi da halittunsa cikin sifofinsa. Yadda dai muka yi tafsili mai yawa, akwai shirku tamthil, akwai shirku ta'atil da sauransu, wadda mutane duk sun bibiye mu.
Mm. Haka. Gaskiya ne.
Yau kuma za mu yi bayani ne akan shirka cikin tauhidin ibada ko tauhidin uluhiyya.
Mm.
Na ce a nan akwai kalmomi guda huɗu masu muhimmanci wadda dole sai mun yi bayanin su kafin darasin ya fito fili.
Haka. Haka.
Shi wannan tauhidi ana kiransa tauhidul uluhiyya ko ilahiyya, kuma ana kiransa tauhidul ibada.
Na'am.
An kalle shi aka ce masa tauhidul uluhiyya ne ta fiskan tauhidin ana yin sa ne wa Allah.
Wato kaɗaita Allah ana yin sa ne wa al'ilah, da ana yin sa wa Allah, kaɗaita Allah.
Mm.
To in kuma aka ce masa tauhidul ibada, ibadun da bayi suka yi suka aikata su, wanda Allah ya ce su aikata su, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da su aikata su.
Eh.
Allah shi ya umarnin a yi waɗannan bautan, muka same su a cikin Alƙur'ani.
Mm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya koyar da kaifiyan su, muka samu bayani da yadda ake yin bauta din cikin hadisai da cikin Alƙur'ani.
Haka.
To waɗannan nau'uka na bauta din da bawa zai yi, to ya yi shi wa Allah shi kaɗai. Kenan in aka kira abin da tauhidul ilahiyya, ana kula da wanda muke kaɗaitawa ɗin ne, wanda shine Allah al'ilah.
Gaskiya ne. Haka. Mm.
In kuma aka kalle shi ta ɓangaren ibada, to ana kallon sa ne ta ɓangaren wanda yake yin ibadan, wanda shine bawa, kuma dole ibadar ta zama Allah ne umarni da ita, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya koyar da ita.
Mm. Haka. Mm.
Sa'an nan kuma a nufi Allah subhanahu wata'ala da ita.
Da kyau.
Kenan wannan uluhiyya ko ibada, sa'an nan ta gefe guda kuma a shirk a wannan tauhidin da kuma lafazin tauhidi din, duk suna buƙatan a ɗan ƙara bayani a kansu, wanda zai kyautu mu fara bayani akan lafazin ibada.
Gaskiya ne.
An ce tauhidul ibada, to menene ibada ɗin?
Mm.
Ibada tabbas maluma sun mata ta'arifi da yawa, amma wanda ya fi shahara kuma ya fi gamewa shine ta'arifin da Sheikhul Islam ya mata bayan nazartan ayoyin Alkur'ani da kuma hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayansu haka, sai ya ga cewa za a iya ta'arifin ibada da cewa wannan kalma ɗin suna ne da ya game dukkan abin da Allah yake so ya kuma yarda da shi na zantuttuka da kuma ayyuka na zahiri da na ɓoye.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am. Mm.
Ya ce ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-a'mali wal aqwali adh-dhahirati wal batina.
Na'am.
Daga nan kuma sai ya ci gaba da misalin sallah da azumi da zakka da bakance da sauran nau'ukan ibadan da ya ta ambata.
Mm. Gaskiya.
Kaga da ya ce ismun jami', lafazin ibada wanda ta zo cikin ayoyi da yawa, faɗin Allah fa'buduhu wastabir li ibadatihi, ga kalmar ibada in ta zo ayoyi da yawa.
Haka.
Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha.
Tattaqun, na'am.
Kaga a farkon ayan aka ce ya ayyuhan nasu ubudu, wato lafazin ibada in ka kalli ayoyi da hadisai ta zo ba gu ɗari ba, wato a wurare da yawa.
Mm.
To wannan ibada din, wannan kalma din suna ne. Kalma ta ibada suna ne da ya game dukkan abin da Allah yake so, dukkan abin da Allah ya yarda da shi, na zantuttukan mutane, na ayyukan mutane wanda suke yin su a zahiri ake gani, kamar sallah da mutum zai yi, kamar yanka da zai zo ya yi, ana gani ya ɗauki wukarsa yanka dabba, da duk ayyuka na zahiri da kuma ayyuka na baɗini waɗanda ake yin su a zuciya, kamar son Allah, kamar tsoron Allah, kamar fatan Allah, kamar wato tawakkali zuwa ga Allah, mayar da lamura zuwa ga Allah.
Haka. Haka. Gaskiya ne. Mm. Neman taimako, neman agaji, na'am. Mm.
Duka waɗannan ibadodi ne da ake yin su a baɗini a zuciya, tare da cewa zaka ga asar ɗinsu kuma a zahiri ɗin.
Haka. Haka.
Za a iya ganin tasirin abin da ke zuciya a zahirin mutum.
A zahiri tabbas.
A taƙaice ibada suna ne da ya game dukkan zantuttukan da muke faɗan su ko kuma ayyukan da muke aikata su a zahiri ko kuma a ɓoye, wanda Allah kuma yana son su, Allah ya yarda da su.
Haka.
Malamai suka ce baka gane cewa Allah yana son abu ko ya yarda da shi ba sai in yayi umarni ko kuma manzonsa sallallahu alaihi wasallam yayi umarni ko kuma ya yabi masu aikata shi a cikin Alkur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
A taƙaice ba za mutum kawai ba zai zo ya ce a'a to ai bari na yi ibada wa Allah, sai ya kirkiro abin da babu bayani a kansa a Qur'ani, babu bayani a kansa a cikin hadisi.
Haka. Mm.
Kenan za mu gane Allah yana so, Allah ya yarda da abu ne ta hanya ɗaya kawai, shine komawa ga littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Idan mun ga ibadar a ciki an yi umarni a kanta ko an yabi masu aikata ta, to kuma za a faɗi kaifiyar yadda ake yin ta a cikin Qur'ani ko cikin sunna. Shikenan sai mu aikata.
Gaskiya. Wato akar makalla, kaga wannan bayanin yana ƙoƙari ya yi raddi ga bidi'a kenan da masu ƙirƙiran abubuwa. Saboda kurin mutum zai ga cewa ya ƙirƙiri kaza ko wani abu maulidi ko menene ko tattaki na 40 zuwa guri kaza, a ce ina dalili, ya ce abu ne mai kyau saboda ana yi ne saboda mutum wane mai daraja kaza.
Tattaki. Babu aya.
Sai ce to ai ba abin da ake buƙata ba kenan san rai, a ana buƙatar dalili ne.
So dole sai da aya, dole sai da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Don in ba haka ba shikenan sai ka bar mutane a lokaci guda, sati guda a canza addini.
Wannan haka yake, kowa shi ma din yana da abubuwan da suke burge shi, suke zuciyar shi ke ƙawata mai.
Ko sosai lokaci guda za a canza addini, sati ma yayi yawa, sati yayi yawa.
Wannan haka yake, gaskiya ne.
Amma in aka kulle mutane da littafin Allah da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka samu bayani akan wannan ibadar a ciki, sai ka samu bayanin yadda ake yin ta, shikenan sai ka ɗauka ka yi, sai ka ga dukkan musulman duniya sun haɗu akan abu guda.
Gaskiya ne. Mm. Wannan haka yake.
To dai ibada wannan dangane da lafazin ibada kenan, tunda ana kiran tauhidin tauhidul ibada, kuma ana kiransa tauhidul uluhiyya.
Gaskiya ne. Wannan ibada kenan. Haka sai ƙwarai kuwa. Uluhiyya.
Shi kuma uluhiyya kalma ce ta aliha ko alaha ya lahu ilahatan wa uluhiyatan.
Mm. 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 Ma'ana malam yana ƙoƙarin bayani kan asalin kalmar kenan da yadda aka jujjuya ta, yadda za a fahimci ma'anarta.
Ya wannan kalman a larabce irin fi'ili madi alaha ya alah ilahatan wa uluhiyatan.
Eh, ƙwarai. Mm. Da kyau.
Wannan a janibin ishtiqaqi a wajen malaman ilimin sarfu kenan.
Wannan haka yake. Wannan haka yake. Mm.
Za su kawo fi'ili madi, su kawo fi'ili mudari'i, sa'an nan kuma su kawo maka masdarin kalma, tushen kalma.
Asalin tushen shi. Mm.
To bayan kuma sun kawo wannan sai su ce to amma ma'ananta kuma sai a koma wajen malaman ma'ajim waɗanda suke kallon kalmomi a larabci, tunda Qur'ani ya sauka ne da larabci, kalmar ta zo cikin Qur'ani, kalmar ta zo cikin hadisai da yawa.
Eh. Wannan haka yake. Haka. Mm. Mm.
Lafazin ilahiyya ko uluhiyya wanda da shi ne sunan Allah Allahu ko ilah ya maimaitu, ya zo a cikin Alqur'ani da yawa.
Mm.
Wannan lafazin ya zo cikin Qur'ani da yawa. Allah yana cewa wa huwa allazi fis sama'i ilahun, sa'an nan wa ilahukum ilahun wahid, sa'an nan da faɗinsa wa huwa Allahu fis samawati wa fil ard.
Mm. Mm.
A taƙaice da lafazin ilah da lafazin Allahu duk sun samo ya tushen su daga wannan alaha ya alahu ilahatan wa uluhiyatan da Allahu da ilah da sauransu.
Mm. Asali ne daga wancan tushe. Da kyau.
To wannan ta ɓangaren ishtiqaqi, sai ta ɓangaren ma'ana kuma ma'anansa shine abada.
Mm. Mm.
In an ce alaha fulanun ma'luhahu, wane ya bauta abin bautansa, ai abada fulanun ma'buda.
Da kyau. Mm. Haka.
Kenan waccar kalma da muka yi magana na ibada,
Mm.
ilahiyya da ibada din duk ma'anansu guda ɗaya, saboda ma'anan ilahiyya shine ibada.
Haka. Mm.
In aka dawo kuma aka ce to tauhidu al-ilahiyya ko uluhiyya ko kuma tauhidul ibada, malamai suna masa bayani ko suna fassara shi da cewa ifradullahi ta'ala bi jami'i anwa'il ibadati zahirati wal batina qawlan wa amalan wa nafyul ibadati an kulli ma siwa Allah ta'ala ka'inan man kan.
Da kyau. Mm. Mm.
Tauhidu al-ilahiyya ko uluhiyya yana nufin kadaita Allah, domin kalman tauhid daga wahid,
Haka.
wa ilahukum wa ilahukum ilahun wahid, qul huwallahu ahad.
Ilahun wahid. Mm. Ahad. Mm.
To da aka ce tauhidul ilahiyya, kadaita abin bauta cikin bautar da za a masa kenan, kar a hada shi da wani.
Haka. Gaskiya ne. Mm.
Kafin an ce a kadaita shi a masa shi kadai, kar a hada shi da wani, kar a yi shirka, wanda shi ne za mu tattauna sosai a kansa, shirka a cikin tauhidin bauta kenan.
Mm. Haka yake. Gaskiya ne.
Dai tauhidin uluhiyya shine ifradullah, tauhid ifrad, kadaita Allah bi jami'i anwa'il ibada.
Mm. Mm.
Za mu zo mu yi bayanin fagage na ibada din.
Gaskiya ne. Abin da ya shafi ibada. To akar makalla, wani abu wannan bayani naka sai ya dan kwankwasa min wata ƙofa wadda akan samu shubuha da masu baza rudu cikin 'yan bidi'a haka da sauransu suke shigowa domin ƙoƙarin suka ga wato mabiya abin da ya shafi sunna da masu ƙoƙarin tabbatar da tauhidi.
Tauhidi.
Sai su ce to ai wannan kashe-kashen tauhidin shi kan shi bidi'a ne. Wani malami ne mutaakhiri da ya zo daga baya ya zo kirkire shi, wasu kuma suka zo suka ɗauka, kuma ɗin kuka zo kuka bi wannan abubuwan kuka dinga. Gashi kuma yadda kake karanta ayoyin nan duk a ciki sai muke fahimtar ai sunayen sun fito ne daga Alkur'ani mai girma.
Mustalahat ne qur'aniyya da hadisin annabi.
Ko me malam zai ce a wannan gaba?
Haka ne, dangane da wannan wadda shubha ce da 'yan bid'a suka jima suna maimaita ta, kuma alhamdulillah malumanmu sun musu raddi ta fiskoki masu yawa, wadda in ka kalli yadda suke kawo shubhar wani lokaci sai ka ce suna jahiltan tarihi, suna wautar da kansu.
Eh, haka. Haka. Mm. Mm. Haka.
Su nuna cewa kamar Ibn Taymiyya shi ya fara kasa wannan tauhidin misali, wadda Ibn Taymiyya kuma mun san ya rasu a shekara ta 728, kaga karni na 8 kenan.
Mm. Haka. Mm.
Wasu kuma sai su nuna ma a'a, Wahabiya, Muhammad ibn Abdul Wahab, wanda shi kuma ya rasu a karni na kusan 12 shine ya karkasa.
Mm. Haka.
To a taƙaice yadda suke Nuna jahilcin nasu, wani lokaci sai su ce Ibn Taymiya ya ɗauka daga Muhammad dan Abdul Wahhab, wanda misali irin namu da na gida.
Gaskiya ne. Kaga kenan ma'ana suna nufin shi Muhammad dan Abdul Wahhab ya riga ma Ibn Taymiyyah rayuwa kenan.
Ibn Taymiya.
Alhali tsakaninsu akwai wajen shekara 500.
To kaga wannan za a iya ce yana nuna jahilcin wanda suke irin wannan magana daga cikin mutanenmu na gida.
Gaskiya ne.
Waɗanda suka rigaye su kuma suka kawo shubuha, malamanmu kuma suka musu raddi, an samu da dama waɗanda su ba sa irin wannan wautan ko jahilci ɗin, tunda wannan da yana nuna jahilci da rashin sanin tarihi.
Mm. Mm. Wannan haka yake.
Su sun yi abubuwan su ne a rubuce, sa'annan malamanmu sun musu raddi a rubuce. Daga cikin raddi ɗin misali Alqawlu Sadid fi raddi ala man ankara taqsim at-tauhid.
Mm. Na'am. Da kyau.
Wannan littafi ne su kutum ga dan a mayar da martani ga wanda ya Professor Abdulrazak bin Abdulmuhsin al-Badr,
Malam, wane ne ya rubuta littafin nan? To, da kyau, masha Allah. Mm.
kuma irin su Sheikh Fauzan al-Fauzan, ɗaya daga cikin hayat kibar ulama, ya yi takdimi, ya rubuta kalma haka ta gabatar da littafin wanda sosai
Eh. Mm. Masha Allah, ya ƙarfafa littafin da irin yabawa da abin da ya ƙunsa.
sosai. To irin su Alawi Saqaf da wasu da ake da su na sufiyan wannan zamani, su ne suka yi ta dandana a wannan abin, suka yi ta kai komo, suka yi ta raddi wa wannan.
Mm, masha Allah. Eh. Mm.
Amma kamar yadda ka fara ambatawa, tabbas idan muka kalli ayoyin Qur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma aikin magabatanmu, za mu fahimci waɗannan mustalahat ne shar'iyya.
Mm. Haka. Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Haka.
Mustalahat shar'iyya bi ma'ana da lafazin tauhidi ko kuma ka kira shi ahad.
Mm.
Ko da na ambaci wa ilahukum ilahun wahid, da wahid da ahad, da kuma irin lafazin su shirka, su lafazin uluhiyya, su lafazin wato lafazin ilah da Allah, da lafazin arab da kuma asma, duk sun zo a cikin Alkur'ani, sun zo cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai kuwa. Mm. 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 Masha Allah.
Kalmar za ta iya zuwa a matsayin fi'ili ko ta zo a matsayin masdar.
Haka. Haka.
To ilimin larabci kuma zai sa a koma tushen kalmar, a kawo fi'ili madinta, a kawo mudari'inta, a kawo masdarinta, a kawo duk ishtiqaqat nata.
Gaskiya ne.
Wato ko da lafazin tauhid, lafazin wahada yuhidu tauhidan, baka kawo wata aya da ta ce tauhid da wannan lafazin ba, amma ka kawo wa ilahukum ilahun wahid.
Wannan haka. Mm. Mm. Yawanci ai asalinsu guda ɗaya ne ba, malam, da kyau.
Idan maganar da na faɗa sosai, asalin abin guda ɗaya ne.
Mm. Mm.
Idan abin da nake cewa shine in an zo uluhiyya, in an zo bauta, a yi bautawa abin bauta guda ɗaya.
Gaskiya ne.
Wannan bani da madogara, bani da ayoyi akai. Ga wannan ayan da na ambata, ilahukum ilahun wahid, ma'budukum ma'budun wahid.
Wannan haka yake. Haka.
An kawo lafazin uluhiyya, an kawo kuma tauhid, lafazin wahid a ciki.
Mm. Mm. Wannan haka yake.
So in nace wahid ɗin nan, wahada fulanu yuwahidu tauhidan, daga ciki akwai wahid, akwai kuma shirka.
Mm. Mm.
In wannan kadaitawa ne, wannan kuma hada Allah din da wani.
Gaskiya ne. Sannan malam, akwai wata aya ma ai sukutun wadda kuke karantawa cewa tana ƙunshe da waɗannan nau'o'i guda uku ɗin nan.
Da ayoyi da yawa
Ko za a ƙara ba da misali da ita?
kamar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, rabbus samawati wal ard wa ma bainahuma fa'budhu wastabir li ibadatihi hal ta'lamu lahu samiyya.
Mm. Mm. Da kyau. Hal ta'lamu lahu samiyya, na'am.
Yanzu ka ayan nan Allah ya ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma.
Mm. Haka.
Allah shine rabbu, kaga rububiyyan kenan, Ubangiji, mahalicci, mamallaki, mai juya sammai da ƙasai da abin da ke cikin su.
Haka. Wannan haka.
Domin rabbu, in yan uwa ba su manta ba, darussan mu na baya mun yi maganan cewa ya ƙunshi halitta da mallakan halitta da jujjuya halittu.
An taɓa wannan ai rububiyan kenan. Mm. Mm. Haka. Mm.
Don haka Allah shi ya halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakanin su, shi ya mallaki sama da ƙasa da abin da ke tsakanin su, shi ne ke jujjuya sama da ƙasa da abin da ke tsakanin su.
Mm. Haka.
Shine ma'anar rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma.
Mm.
Allah ɓangaren rububiyya kenan. Sai aka ce fa'budhu, kaga tauhidul ibada shine tauhidin uluhiyya din kuma.
Mm. Gaskiya ne.
Sa'an nan a ƙarshen ayan sai aka ce hal ta'lamu lahu samiyya. Kaga batun shin kun san wani wanda yake da suna irin na Allah? Lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ba shi da kufu, ba shi da tsara, ba shi da wanda yake daidai da shi, ba shi da nid, ba shi da zahir. To kaga nan samiyun da aka faɗa shine ɓangaren asma. Akwai wani wanda sunansa irin na Allah ne? Akwai wani mai suna Allah? Kaga amsar ita ce babu.
Babu. Mm.
To haka kuma in ka kalli wasu ayoyi din, zaga Allah subhanahu wata'ala yana maganin walillahi al-asma'ul husna. In nan ya zo a samiyu, to wata ayar kuma sai aka ce Lillahi walillahi al-asma'ul husna, kaga yana da sunaye masu kyau.
Mm. Gaskiya ne. Wato malam, ko da dai mutum dai irin tashi kwakwalwar mai kore abu ne ya ce to ai a nan ba a ce asma'u ba, a ilimin shi bai kai cewa wato asalin ba yana komawa ga abin nan ba, to gashi can a zahiri an kawo mishi.
Bai san ishtiqaqin larabci ba, bai san sosai sosai.
To alhamdulillah.
Banda wannan kuma irin su faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdu lillahi rabbil alamin.
Gaskiya ne.
Hamdu ɗin nan zaka ga cewa aiki ne da bawa yake yi wa Allah, yabo wa Allah, nau'i ne na ibada.
Wani nau'i ne na ibada. Ƙwarai kuwa.
So ya shiga tauhidul ibada, tauhidul uluhiyya.
Ibada da uluhiyya.
Lillahi kaga ismul aljalala shine uluhiyya kenan.
Shi ma dai an koma ga uluhiyyan nan ba, ga rabbi kuma.
Ga rab shi kuma rububiyya, alalamin.
Gaskiya ne.
In an ce rabbul alamin kuma shi ya halicci dukkan, yake da rububiyya kan alamun gaba ɗaya, don haka ɓangaren rububiyya kenan.
Gaskiya ne. Misalan dai suna da yawa kar makalla.
Sosai kul a'udhu bi rabbin nas, kul a'udhu bi rabbil falaq, duk sun shiga wannan.
Gaskiya ne.
To ci gaba da abin da na fara ambatawa shine lafazin tauhid da ilahiyya da kuma lafazin ibada da kuma lafazin shirka.
Eh. Haka.
Duka waɗannan mustalahat ne da suka zo a cikin ayoyi, suka zo a cikin hadisai, kuma abin da ya gabata wani ne na ma'anansu.
Na'am.
Ƙarishen kuma tauhidin uluhiyya shine ifradullahi ta'ala bi jami'i anwa'il ibada, duk nau'ukan ibada na zahiri da baɗin nan ka kaɗaita Allah a cikinsu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Haka.
Kada ka nufi Allah da sallanka, kada ka nufi Allah da tsoronka, kuma ka nufi waninsa da haka ɗin, ka nufe shi shi kaɗai, shine tauhidi ɗin.
Wani eh. Gaskiya ne.
Sawa'un ibadan ta zahiri ne ko ta baɗini, harshe ake yin ta ko kuma aikata ta ake yi. Ta gefe guda bayan mutum ya yi haka wa Allah, sai kuma ya kore bauta ɗin ga duk abin da ba Allah ba.
Gaskiya ne.
Duk wanda ba Allah ba to ba za ka masa bauta ba, kuma kowane ne shi, ka'inan manka.
Haka.
Saboda annabawa alaihimussalam sun zo ne don su umurci mutane su bauta wa Allah, sun zo ne don su bautar da mutane wa Ubangijinsu, ba su bautar da su ga kayukansu ko kuma wasu halittun na daban ba. Shi yasa ko a suratu Ali Imran Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa bai dace ga wani mutum ba, bayan Allah ya bashi hikima, yana magana akan manzanninsa, ya bashi annabci, sai ya zo ya ce wa mutane kunu ibadalli min dunillah walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun.
Na'am. Min dunillah. Bima kuntum tu'allimuna alkitab.
Kaga bai dace wa annabi bayan Allah ya bashi hikima, ya bashi littafi, ya bashi annabci, sai kuma ya zo ya ce wa mutane ku zama masu bauta mini, a bauta wa shi ba annabin kenan, koma bayan Allah kenan.
Gaskiya ne.
Ka'inan manka ko da annabi ne, idan ku ba za a yi bauta wa annabi ba, ba za a yi bauta wa mala'ika ba, to min babu aula ba za a yi wa shehi ba, ba za a yi wa imami ba, ba za a yi wa salihi ba.
Gaskiya ne.
Ai Allah yana cewa bayan ayar da na ambata ta Ali Imran din, wala ya'murukum an tattakhidhu al-mala'ikata wan nabiyina arbaba ayamurukum bil kufr ba'da id antum muslimun.
Wannan haka. Wala ya'murukum an tattakhidhu al-mala'ikata. Na'am. Ba'da idh antum muslimun. Na'am.
Allah ya ce kuma ba zai umurce ku cewa ku riƙi mala'iku da annabawa su zama ababen bauta kuma bayan Allah ba. Annabi ba zai muku wannan ba.
Gaskiya ne.
Ya bautar da ku zuwa wato ga mala'iku ya ce ku bauta mala'ikawa ne? A'a, kowaye shi duk matsayinsa za a bashi haƙoƙi da shari'a ta ce a bashi. Kamar annabawa suna da haƙoƙinsu, mala'iku suna da haƙoƙinsu na mu girmama su, mu so su da sauransu.
Haka.
In mutum ya nazarci ayoyi da hadisai zai ga mai haƙƙin annabawa, mai haƙƙin wato mala'iku, haka mai haƙƙin sauran mutane, in iyaye ne, in ‘ya'ya ne, in mata ne, kowa dai da haƙƙinsa yadda Allah ya bashi. Sai a ba atu kulli zi haqqin haqqa.
Gaskiya ne.
Amma a ɗauki haƙƙin Allah wanda shine mafi girman haƙƙi, bauta wa Allah. Shi yasa hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi cewa menene, annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye sahabinsa don ya jawo hankalinsa, atadri ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya tambaye shi cewa ka san haƙƙin Allah akan bayi, ka san haƙƙin bayi akan Allah? Sai sahabin ya ce Allah ne ya san su, Allah da manzonsa su suka san su, ni ban sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan bi irin wannan salon don ya ja hankalin mai magana da shi, saboda in aka maka tambaya ka ji tambayan ka fahimce ta, sai kuma ka ga baka da amsanta, to tabbas idan aka baka amsanta a lokacin da ake baka amsan zaka kula, sa'an nan daga baya kuma zaka riƙe.
Haka. Dole za ka ba da kulawa. Za ka riƙe da kyau. Haka yake.
So annabi sallallahu alaihi wasallam yana bin salo mabambanta da yawa don ya sa mutane su riƙe saƙon da ya zo da shi. Ya ce ya kai Mu'azu, shin ka san haƙƙin Allah akan bayi?
Masha Allah.
Ka san haƙƙin bayi akan Allah? Sai ya ce Allah da manzonsa su suka sani. Sai ya ce to ka sani haƙƙin Allah, haqqullahi alal ibad an ya'buduhu Wala yushriku bihi shay'an. Ka ji lafazin shay'an ɗin nan fa, don ya nuna maka za a kore bauta ga duk wanda ba Allah ba, ka'inan manka, ko da annabi ne, ko da mala'ika ne, ko da shehi ne, ko da wali ne, ko da imami ne.
Gaskiya ne. Haka. Kuma ka duba akar makalla wannan wani ladabi da shi wannan sahabi ya siffantu da shi na miƙa rashin wato sanin shi, kaga ta yadda za a mushi bayani yadda ya kamata. Ina ma a ce ana siffantuwa da irin waɗannan abubuwa, abin da baka sani ba kai tsaye kada ka tsaya kana ɓata lokaci, ka faɗi cewa baka sani ba saboda ka samu cikakken bayani a wuce wurin.
Haka ne. Ka tambayi, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
Eh, wannan haka yake, masha Allah.
Haka ne. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa shine su bauta masa, kada su haɗa shi da komi a cikin nau'i na bauta.
To akar makalla ban sani ba ko akwai ɗan kaiwa wata gaba da za a yi, don ana fara nuna min alamar cewa mun kusa zuwa hutu na rabin lokaci insha Allah.
Kenan dai to shikenan, ina ga da sauri sauri sai mu yi bayani akan wato lafazin shirka a wannan tauhidi din kenan.
Eh, da kyau. Eh. To alhamdulillah. To ina gani akar makalla a nan ɗin ya kamata mu ɗan tsahirta mu dakata kaɗan. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya sa mun dawo, tun da 'yan gajeren hutu ne, sai mu zo mu ɗora akan abin da ya shafi shi shirka ɗin da sauransu.
Insha Allah.
A masu kallo da saurare, ina fatan ba za ku yi nisa ba, ku ɗan jira mu kaɗan, za mu dawo bayan wannan.